Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Kantakile kashi na 16. Tunda suka shiga ƙirjin Kande ke faman bugawa, Mai Humairat ba na ki tunani ba. Murmushi ta ce Allah ni ma wallahi ya hana ni saka tunanin. Nan mami ta zaɓar mata sun fi kala 5. Kannan Kande ta ce malam ba ni sweet ɗin gefenka. Ɗago kansa Aliyu ya cikin mamaki ya ce Kande, tana ɗaga kanta ta ce Aliyu, sai ta sume a wajen. Mami ce ta ce subhanallah ‘yata ‘yata, tana jijjiga ta. Abdul ne ya riƙe wuyan Aliyu yana faɗin kai wane irin azzalumi ne, kai wane irin mugu ne, kana ganin yadda take takawa yanzu gashi ta suma, wallahi in ta mutu sai na ɗaure ka. Ku yi haƙuri kar ku yanke hukunci ba tare da sanin ni wane ne ba. Mami ce ta kalle shi idonta duk hawaye ta ce, Abdul ka taho mu koma gida, yi wa Dakto waya ya zo gida. Aliyu ne ya ce don Allah Hajiya ku yi min alfarma na bi ku don Allah. A lokacin da ta isa bakin ƙofa ta ce za ka iya bin mu. Suna shiga mota wayar sai ya ɗauka ya bugo da ya samu gwaggo nan ya ce ku kwantar da hankalinku na ga Kande. Mami da Abdul ne suka ce Kande kuma anya kai ba ɗan yankan kai ba ne ba, cewar Abdul. Aliyu bai ce musu ƙala ba. Suna isa gida Dakto ya zauna yana jiransa. Ɗaki aka yi da Kande nan ya yi mata allura sannan ya ce sai nan da awa ɗaya za ta miƙe, don haka ku jira kusa domin za ta iya tashi a firgici. Abdul ne cikin gigi cewa ya ce dakta kafar tata da ta faɗa kanta fa. Ya ce babu abin da kafar ta yi, ga magunguna nan sai ku je ku siyo mata. Abdul ne ya ɗauki sai kemis, hankalinsa duk ya tashi. Cikin muryar tattausa ya ce ya Allah, ya Allah ka sa ba raba mu za a yi da Mai Humairat ba. Ba ni da tunani a haƙuri na ya ƙare gaba ɗaya idan za ta zauna ba a kusa da ni ba. Wata zuciyar ta ce ka sanar da ita abin da kake ji mana. Ke Sadiya kirawo iya Abu, kirawo ta. Alhamdulillah Allah ya amshi addu'ar mu. Kabiru ne ya ce an ganta ne? Aina yaushe kuma? An ganta Kabiru yanzu Ali ya yi min waya. Alhamdulillah to kira birni mana ki sanar, kin san suna cikin cakwakiya. Aliyu ya ce min a ɗan dakata, amma bari na ƙara lalubar lambar tasa. Cikin daƙiƙa ɗaya ta kira, amma sai aka sanar da ita cewa a rufe take. To ki ɗan tsagaita mu saurare shi zuwa anjima idan an ga tunda an ga ‘yar taki. Iya Abu ta ce alhamdulillah ala kulli hal, ku bani ita a waya mu ji muryar ta mana. Aliyu ya ce a ɗan jinkirta. Ashe ma tana garin Jigawa, to Allah ya ciyar da mu alkhairi. Ta zo mu je, ta yaya ta bar gida ma gaba ɗaya. Kabiru ya ce zancen ba ya wuce ba iya Abu, gwara a fuskanci gaba. Ai sai an gyara baya gaba yake yin kyau. A can birni kuwa daɗi ne yake faman sintiri a cikin falo. Firdausu da Farida duk sun durƙusa a gabansa suna kuka. Jikinsu duk ya fashe saboda duka. Mama Farida ce ta fito ta ce wai me ke faruwa Alhaji? Gashi ka da ke su, Alhaji ya da ke su. Gashi kai kuma sai gumi kake. Baki suka haɗa suka ce don Allah ka yi haƙuri baba, mun tuba ba mu za mu sake ba. A fusace ya wanka musu mari. Au, kun san abin da kuka yi ne? Kun sani na ce? Ku gaya min kafin na karya ku. Mama Farida ce ta ce a dai yi haƙuri Alhaji. Kika ƙara bani haƙuri sai na saɓa miki. Momi ce yake ɗaki cikinta duk ya ɗori ruwa, hankalinta duk a tashe, ta san Alhaji zai iya sakinta. Cikin murya mai ƙarfi ya ce, ke Momi sako ki zauna. Jikinta babu ƙwari ta fito falo sai tsuma take yi. Kafin kowa kun fi kowa sanin halina da talaka da mai kuɗi duk da na ɗauke su bana bambancewa, bana tozarta mutane. Hasali ma ɗan uwana shi yake da zafi.
Ban iya faɗa ba, komai nawa da sanyi nake yi. Na sha gaya muku ku dinga tsoron Allah, ku dinga tunawa da mutuwarku, ko kun manta ku mutane ne, tsaf za ku fuskanci dubin abin da kuka yi. Mari ya ƙara kai musu sannan ya ce, na taɓa cewa ku zalunci wani? Kuka suka saka suka ce a'a, baka taɓa ba. To me yasa kuka aikata haka? Za ku gaya min ko sai na karya ku. Tsautsayi ne kuma. Kuma ni? Ko kun manta lokacin da Haruna yake gidan nan wani zagi da cin mutunci ne ba ku yi masa ba. Ba zan manta wata rana da wai ke Firdausi kika ce masa ba ki ga asararriyar da za ta so shi ba. Ko aka gaya muku ita zuciyar mahaukaciya ce da ba ta son wanda ke ganin darajarta. Sharrin shaiɗani. To shi kenan, tunda kun gane kuskuren ku, ku je wacce ta saka ku ta dinga biya muku kuɗin makaranta, wacce ta saka ku ta dinga ba ku abinci. Abu ɗaya na yadda ku yi amfani da shi a gidan nan, wato ruwa, shi ma sadaka na baku. Ku je kuma gurinta ta zame muku uba, ni na cire hannuna a kanku. Wayyo Daddy, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba za mu kula ba, wallahi ba za mu kuma yi ba. Momi ce jikinta ya sanyi sannan ta ce ku kuka sani, ai mugun halinku. Farida ta ce ai ke kika ja mana da baki saka mu ba, da baki saka mu ba da haka ba ta faru ba. Mama Farida ta ce Allah ya sauƙe dai, ta tashi ta wuce ɗakin Alhaji. Haruna ke faman sintiri, lallai mutum abin tsoro ne, yanzu to ina Kandan take, wani hali take ciki ma? Daddy ke kwance a kan gado yana zub da hawaye. Mama Farida ce ta shigo cikin doguwar riga duk ta kama jikinta. Sallama ta yi a hankali ta kwanta tana kallon shi. Hawaye da ta yi kicibis da shi shi ya sa ta kuka, sannan ta ɗau hannunta ta goge masa. Kallonta yake yi sai ga wasu sabbin hawaye sun sauka. A hankali ta rungume shi sannan ta goge masa cikin murya mai sanyi ta ce, ya mijina, wannan hawaye da kake yi ba komai ba ne face sanya kanka cikin damuwa da kuma masoyiyarka. Kuka ta fashe da shi, don Allah ka daina. Ƙara rungume ta ya ce to ke menene na kukan? Cikin sanyin murya ta ce, ta ya ba zan yi kuka ba Alhaji samu. Damuwar da kake saka kanka za ta iya taɓa maka lafiyarka. Ya ce ta ya ba zan yi kuka bayan na yi sakaci an wulaƙanta marainiyar Allah mai ladabi. Fuskarsa ta shafe ta ce, ka daina faɗin haka domin Allah ne ya rubuta hakan kuma su Firdausi ba su da laifi face shaiɗan da ya ruɗe su. ‘Ya'yanka ne, bai kamata ka yi musu wannan tsatsauran hukuncin ba. Na tabbatar da Kande tana nan za ta ce ta yafe musu. Mahaifiyarsu ce ta saka su kuma wannan hukunci shine daidai da su. Domin ta haka zan rage wannan ɗacin na zuciyata, shi ya sa na yanke. Kallonsa ta yi ta saka hannunta a rigar shi ta shafa ƙirjinsa ta ce, na tabbatar zuciya tana yin gyara kamar yadda tana ɓatawa. Baka yi musu addu'a ba domin Allah ya shirye su, amma ka yi haƙuri ka canja hukunci. Buɗe bakin da ya ta kai nata bakin na hankalinsu ya wuce, salo ya canja. Su Firdausi ke faman kuka a kan yaya za su yi. Farida ce ta ce, bari mu je wajen anti ta taya mu ba shi haƙuri. Miƙewa suka yi suka hau saman ta ba ta nan, suka tabbatar tana ɗakin Daddy. Suna shiga suka yi sallama sannan suka zauna a kan. Anti, dan Allah ki taya mu ba shi haƙuri. Kada ku damu, Allah shi kansa yana son mai neman yafiya. Yanzu Daddy yana ban ɗaki yana wanka. Bari na dubo ko ya fito sai ku ƙara ba shi haƙuri. Tana shiga ta tarar da shi ya gama saka kaya, cikin murya tattausa ta ce, wai ina za ka je ne kake ta faman shiri? Murmushi ya ce, wannan kayan fa sun yi maki kyau. Murmushi ta yi ta ce, to baka bani amsa ta ba. Tana rausaya kai. Please ki bar ni na je meeting ɗin nan, kar ki sa na kasa fita. Nan ta yi dariya ta ce, mijina abin sona, ai ka yi mantuwa a fitar taka. Ta ɗauko turare ta fesa mishi, gaskiya ka yi kyau, kar fa wata ta kyasa. Nan ya yi dariya ya ce, kullum ki ta tattali na kina kuma bani shawara masu kyau. In ina cikin damuwa sai ki ta bani haƙuri kina kwantar min da hankali. Wallahi mata ni'ima ce, Allah ya miki albarka.
Amin abokin rayuwata, yau wasu Firdaus suna jiranka. Nan ya haɗe fuskarsa, to kaɗan yi dariya mana, ta faɗi. A can Jigawa kuwa Abdul ne ke faman sannu mai Umaira, babu inda yake miki ciwo ko? Sannu kan da ya ce war Aliyu, ki haƙuri kin ji, ban san ba kya jin daɗi ba da ban yi miki magana ba. Hawaye ne ya wanke fuskar ta ta ce, ina iya Abu, ina Goggo? Duk suna lafiya. Iya ta yi kukan har ta gaji, wai ta yaya kika ɓata? Labari ne mai tsawo amma waɗannan mutanen su suka taimake ni, su suka kula da ni. Mami ga yayana. Ta ce Allah sarki, ashe kai wanta ne, ka yi haƙuri. Mun yi maka juyayyar fassara cewar Abdul. Kin bar iyayenmu cikin tunani da takaici, ya kamata ki tashi mu tafi zuwa ƙauye. Mami ce ta ce Aliyu kar ka raba ni da ‘yata, kar ka raba mu, wallahi ina son ta, dan Allah ka taimake ni. Ni ma ba zan bi shi ba mami, kar ki damu kin ji. Tafiyar ki za ta haifar min da damuwa, amma ya kamata ki je ki ga mahaifanki, hakan ne kwanciyar hankalinki. Ki tashi mu tafi Kande. Ta ce ni fa ba zan koma birni ba yaya Abdul, kai ne kai dai kawai sai ka dawo. Aliyu murmushi ya ce to ku taso mu je din. Mami ce kuka ya subuce mata ta riƙe hannun Kande tana faɗin kar ki tafi ‘yata, kar ki tafi please. Kande ce ta rungume ta ta ce ba na son kukan ki mami, zan dawo, kin ga da yaya muka tafi. Ali ne saurin fita ya ce goggo ga mu nan zuwa, amma da ƙyar ta yarda. Ki kirawo kawasan da yaya Haruna su taho muna hanya. To duk zan gaya musu. Mami ce ta riƙe Kande suka yi hanyar fita, sannan Abdul ya ce mami in na ji zan nemi auren Humaira. Cikin mamaki Kande ta zaro idanunta tana maimaita maganar a zuciyarta. Aure kuma? Ina tare da kai Abdul, ka nemi aurenta, ina tare da kai. Kande ce ta ɗago kanta cike da hawaye ta kalli mami, da ƙyar suka rabu sannan suka ɗau hanya. A can birni bayan Daɗi ya gama yi musu wa'azi kuma da sharaɗin ba su ba kuɗinsa har wata 4, sun amince. Ofis ya wuce bai dawo gida ba sai wajen ƙarfe 5. Mama Farida tana kicin, Firdausi ta shigo ta ce sannan anti zan taya ki. To Firdausi, to ma ta ɗora, na san halin Daɗi yanzu zai dawo, shine na ɗora masa indomi. Ai kuwa sallamarsa ta je sannan ta fita zuwa ta yi masa sannu da zuwa, ta kawo masa abinci. Suna cikin magana wayarsa ta yi ƙara, ya amsa can kuma ya miƙe. An ganta a ina? Kowa ya fito har Hamza da Haruna sai da suka kasance suna gida. To gani nan ga mu nan zuwa, Haruna ja motar mu ji, Hamza da koki ɗin. Mama Farida da ƙyar Daɗi ya yarda ta bi su, ita kuwa Momi duk ta kiɗime yanzu ko mu bi su Firdausi. Farida ce ta yi sallar ta ce salon ki ƙara jawo kanki wani laifin. Can Jigawa kuwa Abdul ne suke ta hira da Aliyu, ya ce ashe babu nisa ƙauyen naku. Aliyu ya ce wancan layin za mu shiga, ga gidan can. Suna isa Abdul ya fito ya buɗe ƙofa ya ce mai Humaira fito to. A hankali ta fito tana shiga, kowa ya miƙe, iya Abu ta rungume ta tana kuka, ita ma kukan ta fara. Dadi ke faman cewa ki yi haƙuri, ki yi haƙuri uwata, laifina ne. Abdul ne suka gaisa nan ya ba su labarin duk yadda aka yi. Hamza da yake jin kamar ya rungume ta ya gudu da ita don daɗi. Haruna kuwa shiru yana kallon Abdul, tsoronsa Allah kar ya ce yana son ta. Gwaggo ce ta ce ki yi magana mana Kande, ki yi magana. A hankali ta ɗaga kanta ta ce Dadi ba komai, ya wuce ai. Iya Abu ta ce cewar ki ba babu inda za ki koma ai. Abdul ta kalla a hankali ta ce tun lokaci ya ce Abdul ta kalla a hankali ya ce tun lokacin da na buge ki Kande na ji ina son ki kuma ina son na aure ki, na yi shiru ne domin ki samu sauƙi na sanar da ki. Hamza ne ya ce saboda ke na samu ciwo, saboda ke muka yi faɗa da ummina, duk saboda soyayyarki, kuma yanzu ne lokacin da ya kamata ki amince na aure ki. Haruna cikin sarƙewar murya ya ce na yi duk Dakon soyayya ki tun kina ƙarama. Na dakatar da dukkan soyayyar wata 'ya mace saboda ke. Na koya zuciyata haƙuri har lokacin da na so ki. Ki cika burinki na karatu, yanzu kin cika shi ne daidai lokacin da ya kamata ki yarda da maganar aure na. Hawaye ne ya wanke mata fuskar ta cikin ƙaramin furici ta ce, to wa zan zaɓa? Maganganun Yaya Haruna ne suka fara ƙoƙarin rinjayar zuciyarta, nan kuma ta tuna da irin kulawar da Yaya Abdul ya nuna mata, ko ciki ɗaya suke iyakacin son da zai nuna mata kenan. Ya Hamza kuma saboda ni ya canja halayensa, saboda ni ya shiga mawuyacin hali. To ni yaya zan yi da raina ne? Ya Allah ka taimake ni. Dadi ne ya ce uwata kar ki damu kanki, sai wanda kike so za mu zaɓa miki. Ni dai abin da nake so da ke ki haƙuri ki koma hannuna, na kasance ni zan aurar da ke domin na samu lada a wajen Allah. Kuma abin da matana da 'ya'yana suka yi miki ki haƙuri. Iya Abu ta ce lallai ya san baka da kunya. Ta koma wajenka me za ta yi maka bayan wannan abin tozarcin da kuka yi mata? Ko kashe ta kake so kuma su yi? Iya ki dinga afuwa don Allah, kin ga mun saba da Kande, bai kamata a ce kin raba mu ba, kuma kin ga karatunta take. Gwaggo ce ta ce ya kamata mu dinga saka a zuciyarmu salama, iya ki bar shi su koma mana. Mama Farida ta ce ita ma Kandan tana son komawa, kuma karatu take yi ba za ta so a katse mata karatun ba. Hamza ne ce ku bar ta ta huta ta ci abinci kafin lokacin ta ƙara samun nutsuwa sai a tattauna akan komawar tata, kuma abina shi ma yana son ɗaukar ta. Abdul ya ce ga shi lokacin sallah ya karatu, ya kamata mu tashi mu tafi masallaci. Dadi ne ya miƙe dukansu suka fita. Iya ce ta riga ta riƙo Kande ta ce, to ke menene na kuka? Ke fa kika ce min komai haƙuri ake da shi, ballantana rayuwar duniya da za ta ƙare. Ita dai Kande in banda kuka babu abin da take yi. Daga ƙarshe ta miƙe ta wuce banɗaki, tana fitowa ta yi alwala ɗakin Goggo ta shiga ta tada iƙama sannan ta fara sallah. Bayan ita idar ta fara addu'a idanuwanta cike da kuka. Maganar mami ce ta faɗo mata inda take cewa duk abin da ke damun ki ki kasance mai riƙe sirrinki, domin babu wanda zai yaye miki sai mahaliccinki. Ki kasance kina mai kai kuka gare shi, ki kuma dinga sadaka da sallah a kan lokaci, duk da na san baki da wasa da sallah. Ki sami mahaifiyarki ki gaya mata domin ta taya ki addu'a, domin addu'ar mahaifiya mustajaba ce. Kuma ke ma ki dinga ƙoƙarin tashi cikin dare duk da na ga kina tashi, domin Allah yana saukowa zuwa sama ta uku yana cewa ina masu neman arziki, ina masu damuwa in yaye musu. To ke ma sai ki ƙoƙarta tashi ki gaya masa, shi kaɗai zai yi miki. Kar ki ce za ki kai wa malamai kuɗi wai su yi miki ko menene amfaninki, menene amfaninki? Ke ma malamar kanki ce, kawai dai ki kasance mai saka tsoron Allah a ranki. Wallahi shi kaɗai zai biya miki buƙatarki duk lokacin da kike cikin damuwa da baƙin ciki. Ki karanta inna ma ashku basi wa huzni ila Allah cikin Suratu Yusuf aya ta 86. Sannan kuma ga Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'al al-hazna idza shi'ta sahlan. Waɗannan duk addu'o'i ne karɓaɓɓu da izinin Allah. Addu'o'in ta ci gaba da maimaita tana kuka. Sallama Gwaggo ta, hakan ya sa Kande ta shafa ta yi shiru tana jiran me Gwaggo za ta ce mata. Kande ta ce na'am Gwaggo. Ni mahaifiyarki ce, ina son ki cikin ‘ya'yana kuma wallahi ba zan so a ce yau kin wulaƙanta ba. Ina so ki sanar da ni wa kike so a cikin mutane ukun nan. Kuka ta saka ta kwanta a kan cinyar Gwaggo ta ce dukansu ina son su Gwaggo.
Kanta ta shafa ta ce, "Duka fa kika ce Kande, tabbas akwai wanda ya fi kwanta miki a rai. Ina son kar shaiɗan ya ruɗe ki, ki tashi ki istikara ki nemi zaɓin Allah. Ke kuma shawara da ki shawara da mutanen kirki. Allah ya baki nagari." To Gwaggo, zan yadda kika ce. Gwaggo Mami mutuniyar kirki ce, ki taimaka ki bar ni na koma wajenta. Kande, zamanki gidan kawunki shine alheri ko don iliminki, zaman tare ai ya gaji haka. Jini da fata ma akan samu saɓani ballantana ɗan adam da ɗan adam. Haƙurinka da iya maganarka da iya kalaman soyayyarka ba zai sa ake ɓatawa ba. Komai jin daɗin ku wata rana sai kun ji ba daɗi, shi ya sa kowace mace ta kasance tana addu'a Allah ya ba ta namiji mai fahimta da sauƙin kai, kuma shi gyara yake kawowa. Shi faɗa gyara yake kawowa, sai ki ga mutum ya ƙullace ka da zarar kun ɗan samu saɓani. Kowa zai faɗi abin da ke ransa daga nan ya wuce, sai ki ga kun koma kamar ba ku yi ba. Hausawa sukan ce zaman tare ba faɗa munafurci ne, domin kowa yana ƙullatar kowa inda za ku bi su cikin ransu. Da ba za ku so ku ji me suke ƙullawa ba. Ka gaya wa mata ta gyara, ta gaya maka ka gyara, shine zaman ƙauna, kuma kin ga mahaifinsu ya kasance mutumin kirki. Haka ne Gwaggo, zan yi hakan, Allah ya ƙara mana haƙuri. Yanzu ki kwanta ki yi bacci, ki wannan kukan naki ki tsayar, kin ji? To inna. Bayan Haruna ya yi sallah tsayawa ya yi yana addu'a, in dai Kande ba alheri ba ce a gare ni, Allah ka haɗa ni da alheri na. Ya Ubangiji ka saka min haƙurin rashinta in ta ce ba ta so na. Magariba ya tsaya yi sannan ya shiga gidan ya tarar da su suna ta hira. Kande ce ta ce, "Yaya Abdul, ka ci abinci ne? Na ga ka yi shiru." Haruna ne ƙirjinsa ya ɗan buga sannan ya jingina da bango zuciyarsa cike da ƙunci ya ce, "Na ci mai Humairat, so nake yi na tafi yanzu ma." Gwaggo, ba ni wayarki, yau ya rubuta min lambar matarka da ta mami da taka. To shi kenan, miƙo min. To Gwaggo, ni zan tafi sai gobe zan dawo insha Allah, ta ce, ka gaida gida. Miƙewa ta ce, "Yaya, bari na raka ka." Lokacin da ta wuce ta ga Haruna tsaye, sallama suka yi da Kande sannan ta dawo gida. Haruna ta gani ta ce, "Yaya, na ganka a tsaye." Kallonta ya tsaya yana yi har na kusan mintuna. Hannunta ta ƙifta masa ya ce, "Lafiya kuwa?" Ya tashi, "Ba komai, lafiya." Ok, shi kenan. Haruna ne ya kalle ta har ta shige cikin gida, lallai Kande ba ta son shi. Sai yanzu ya yarda da hakan, cikin gida ya shigo sannan ya samu waje ya zauna. Gwaggo ce ta ce, "Ga Sam da can suna cin abinci, naka yana ɗakinsu." Gwaggo, na ƙoshi, Alhaji nake jira kawai mu koma, ni bacci ma nake ji. Haba Haruna, tun ƙarfe 1 fa kuka fito, mai kaci da za ka ce ka ƙoshi? Murmushi ya ce, "Na ƙoshe fa nake." Kande ce ta saci kallonsa ta ga idonsa duk ya yi wani iri. Miƙewa ta ta shiga ɗakin da iya Abu take. "'Yar tsohuwa ta, har yanzu baki idar da sallah ba ne?" Ta ce, "Na idar, yanzu nake shirin fitowa." "Ashe har kin warware, kin dai ci abinci ko?" Ta ce, "Na ci tuwon daɗi wallahi, amma yaya Haruna ya ƙi ci tun ɗazu, sai fama da shi Gwaggo take yi." Ke ƙyale shi, ai ba yaro ba ne da za a dinga lallaɓa shi. Haba iya, ke fa kike cewa mu daina zama da yunwa. Please ki je ki saka baki ya ci. To tashi mu fita. Binta ta yi daga baya daga baya iya ta ce, "Samu waje ta zauna." Mama Farida ce ta ce, "Oh, ke dai da Kande sai Allah, tun ɗazu tana Nana da ke." Iya ce ta yi dariya ta ce, "Kuma haka za a bar mu ba?" Kande ta ce, "Gaya mata dai. Kai kuma Haruna, ina jin ka ana ta fama da kai ka ci abinci sai ka ci yaro. Tashi ki je Kande ki ɗauko masa nashi." Miƙewa ta yi ta yi ciki da jin daɗi da bai Musa ba don ta san halinsa tsaf zai iya cewa baya ci. Sallama ta a cikin ɗakin yaya Hamza ta gani kaɗai yana daddanna waya.
Ya ce, Aisha, shigowa kika yi mu gaisa? Wayan cewa ta yi ta ce mu dama tambayar ka zan yi. Abi yana lafiya ko? Ta ce ya ce yana lafiya ƙalau, wallahi na ji daɗin tambayar nan. Ummi ma ta ce na gaida ke, ina amsawa kaɗai. Ka dai ci abinci ko? Ya ce na ci tun ɗazu, kin ga na Haruna ina tunanin ba zai ci ba, sai ki tafi da shi. Murmushi ta yi ta ɗauka ta ce to sai an jima. Ya ce my dear Aisha, ina son ki ina kuma ƙaunar ki. Kin san wannan? Murmushi ta ƙara yi da ya bayyana shiryarta wani abin ba rabonmu ba ne, shi ya sa ya kamata mu yi ta addu'a. Haka ta gaya mai. Shiru yana nazarin zancen. Tana ƙarasawa tsakar gidan ta tsuguna ta ajiye wa Haruna. Ko kallonta bai yi ba ta miƙe ta dawo kusa da iya abu. Dadi ne ya shigo yana ku fito mu tafi, Kande taso. Iya ce ta katse, wallahi babu inda za ta je yau ɗin nan har sai ta amince. Kwa zo ku karɓe ta. Dadi ne ya ce to iya, yadda kika ce haka za a yi. Hamza ne ya fito ya shiga mota na Haruna ya musu sallama. Can Kande ta ce la wayar ya Haruna bar na kai masa. Tana danna ta ga hotonta ne a kan sikirin ɗin. Kiris ta yi tana kallo tana gaba tana kallo ta ji ta yi karo. Ta ji ta yi karo, ɗago kai ta yi ta ce yaya gashi. Shan kunu ya yi ya ce wa ya ce ki danna min waya? Kallon sikirin ɗin ta ƙara yi sannan ta ce wanta fa kai. Ta canja murya ta ce amma ka yi haƙuri. Ai ba ki yi min laifi ba. Cikin shagwaɓa ta ce gashi nan ka ɓata fuska. Murmushi ya ce bai sai goben ko? Yaya tsaya please. Ya aka yi ya tambaye ta. Wayata a kan miro sai kayana please ka ɗebo min. A nawa zan ɗebo miki? Dariya ta yi ta ce duk kuɗinka kai ka fiye zolaya, ni dai ka taimaka please. Ya ce to shi kenan bye. Maganar da suka yi ita ta ƙara wartsakar da shi, ya ji daɗi a ransa. Ji yake a cikin ransa kamar ta ce ta amince da shi. Farida da Firdausu ne suka gama gyaran gidan sannan suka ɗora taliya da miya, sai da suka tabbatar sun jera komai a kan dining sannan suka wuce suka tafi sallah. Momi ce ta shiga ɗakin sannan sannun ku Allah ya muku albarka, suka ce amin momi. Allah dai ya sa Kande ta dawo domin zama da ita zai sa mu amfana a wannan lokacin da muka gane kuskurenmu. Firdausu ta ce ni wallahi islamiyyar da ta shiga nake son shiga, baki ji karatu ba. Wallahi na tuba sosai, na kuma fahimci ita duniya ba komai ba ce ba, face abin da Allah ya rubuta shi zai faru. Firdausi ta ce Allah ya ba mu mazaje na gari ya ƙara shirya mu. Momi ta ce ku tashi mu sauka ga su can sun dawo. Duk suna zaune a kan dining Dadi suka ce Dadi sannu da zuwa. Hamza ne ya kalli Farida ya ce lallai su an yi hankali, yanzu babu girman kan kenan. Jikin da zai zama gawa mai hija girman kai, ai dama wata fitinar wa'azi ce. Murmushi ya yi ya ce ai hakan ya yi kyau. Dadi ne ya yi wanka ya sa jallabiyarsa sannan ya kwanta. Mama Farida ce ta yi wanka sannan ta fesa turare ta saka wasu kaya masu kyau ta nufi ɗakin Dadi. Ƙofa ta buɗe amma bai juyo ba, kashe fitila ta yi sannan ta je ta kwanta, rungume shi ta yi ta baya. Ya mijina, ba na son ganin ka cikin damuwa. Jiyowa ya rungume ta sannan ya ce yaushe iya za ta daina ganin baƙina akan ɓatan Kande? Ta ƙirjinsa ta dafa ta ce sannan ai da daɗi idan ta daina ganin baƙin mijina, kawai dai tana buƙatar Kande ne na kwana 2. To haka dai kika ce. Nan ta fara gigita shi da ƙyar ya sake ta. Da asuba suka yi wanka sannan ta fita ɗora breakfast. Bayan ta dawo ta ce ina kwana mijina, lafiya lau. Dama ina son tambaye ki da umara da aikin hajji wanne kika fi so? Riƙe ƙirjinta ta yi ta ce kada ya biya min za ka yi.
Ƙwarai kuwa, yadda kike faranta min ke ma ya kamata na faranta miki. Ina son ki Farida, ina kuma son kasancewa da ke. Miƙewa ta ta ƙarasa kusa da shi, zama ta yi a ƙasa ta ce, kullum na ganka cikin walwala shi ne burina. In ban faranta maka ba wa zai yi maka? Kar fa ka manta lada nake samu. Na gode maka mijina, abin alfahari na. Murmushi ya yi sannan ya sauka ƙasa domin karyawa. A can Jigawa kuwa, ni fa Abban Minal ban gane maka ba fa. Tunda ka mayar da wannan Umairat ɗin ka ƙi walwala. Jiya gaba ɗaya karatu da sallah na ga kana yi, yau ma ka ƙi cin abinci, please ka gaya min damuwarka mana. Au, dama kin damu da ni ne? Ko ma menene aiki kika jawo? Kuma in ban yi ba mai Humaira ba kaɗaici, in ban yi kaɗaicin mai Humaira ba kaɗaicin wa zan yi? Ta ɗauke ni sai ka ce ‘ya'yanta, ke kuwa kin banzartar da ni, haƙƙina ma ba bani kike yi ba, abincin ma sai kin ga dama kike dafawa. In na ce miki ga abin da nake so sai ki ce wai ke ba haka ba, to ya kike so na yi? Kin kasa fahimtar halin Humaira, ke kanki kika zauna da ita sai kin ƙaru. Nasiba ce ta ce, yanzu dai kana nufin aure za ka ƙara kenan? Ya ce nan ba da daɗewa ba, ki zuba ido ki gani, ni faɗa namiji ne, ko da ina jin daɗin aure zan iya ƙarawa domin na samu ƙarin jin daɗi, amma ba ma na jin haka kuma ƙarawa zan yi. Shiru ta yi bata ce komai ba har ya fita. Lokacin da ya isa gidan mami nan ya bata labarin dangin Kande da irin mutunci irin nasu. Yanzu ba za su bar ta ta dawo ba kenan. Wai mami ba ki ga faɗan da suka yi a can ƙauyen ba da za ta zauna ko a birni? To yaya kai da maganar auren nata? Allah dai kawai ya taimake ni da can ma tana da waɗanda suke santa. To amin, ni ma in an kwana biyu ka kai ni na ji magana na ga tana son system sai ka siya mata ko? Eh, har waya ma nake tunanin siya mata. Bari na je ofis ina da aiki, anjima zan je na ji yadda ake ciki. To Allah ya taimaka ya kuma yi maka albarka ya sa rabonka ci. Ya ce amin mamina. Can ƙauye kuwa da asuba bayan Kande ta tashi wanka ta yi sannan ta yi sallah ta tsaya tana ta addu'o'in Allah ya zaɓa mata miji na gari. Magungunan ta ta sha ta ɗauko na shafawa. Tsintsiya ta ɗauko ta fara shara, gashi ba ta iya sunkuya sosai ba saboda ƙafarta ta ba ta yi ƙwari ba. Menene haka Kande, kina son ki mayar da baya gaba? Ke da ƙafarki ba ta yi ƙwari ba, ba ni tsintsiyar nan jiki ki koma baccinki. To yaushe Sadiya za ta dawo daga gidan Anti Badariya? Kuma da kin bar ni ina iya sharar fa. Kar ki damu, anjima za ta dawo, kuma gani da 'ya'ya maza su suke yi min ai, kar ki damu. Gwaggo ai kwashe ladan suke yi, bari na haɗa ko wuta ce. Ai yanzu a risho nake girki, in Kabiru ya fito zai ɗora. To ni dai gaskiya ina son yin wani abu. Kande ke ta daban ce, Allah Ubangiji ya miki albarka ya kuma baki miji na gari. Ta ce amin gwaggota, bari na je na kwanta. Tana shiga ɗakin ta ga iya Abu tana ta lazimi. ‘Yar tsohuwa kina burge ni fa, ke a gurin ibada ba kya sanya, shi yasa nake tsoron fushinki ko faɗanki. Ke ma ai haka Kande, wallahi na fi son ki zaman ki a nan, in ma ba ki zaɓa a cikin waɗannan yaran ba Allah ya kawo miki wani, amma ki yi auren ki ko? Yanzu iya gwara da kika tuna min, kin ga dai kin daina yi wa daɗi abin ki daina yi wa daɗi abin da kike yi masa, kin ga babu daɗi, kar ya ga kamar ni nake saka ki. Kin ji ki ai ba haka ba, raina ki za su yi in ban yi hakan ba. Raini kuma iya ni wallahi rainin su baya gabana, in dai Allah ya yarda da ni shi kenan. Haka ne, to na daina, ba ni wayarki zan yi waya. Karɓa ta yi ta shiga cikin ɗaki kan katifar Sadiya. Lambobin Nasiba ta kira wurin ɗaya ta ɗauka ta yi mata sallama. Wa ke magana?
Humaira ce, da fatan kina lafiya, ta yaya su Abdul da Suminat? Natacciya lafiya, menene kuma? Dama na bugo ne miki godiya a bisa abin da mijinki ya min, Allah ya ƙara buɗi. Na san yana yawan yi miki magana ta, kuma na san baya miki daɗi. To a gaskiya abin da zan gaya miki shine ki ji tsoron Allah, ki so mijinki domin shine rufin asirinki, ki tarairaya abinki, ki kuma kula da shi. Kar fa ki manta aljannarki tana tafin ƙafarsa, yanzu kuma rayuwa ta zama abin tsoro. Wallahi ki kama mijinki ko kuma wasu a waje su kama miki, kuma ya bani labarin ke ma marainiya ce. Me isa za ki zauna ki riƙi abinki ya zamar miki uwa da uba? Ga 'ya'yanki nan ki yi musu tarbiyya, ki kula da lokacin cin abincinsa da nutsuwa lokacin baccinsa, saboda yunwa tana sa mutum ya fusata. Kwaramniya kuma lokacin da mutum yake bacci babu daɗi. Ki kula da mijinki sai ya zamar miki abokin rayuwa. In na taɓa yi miki laifi ki yafe min, Allah ya haɗa fuskokinmu da alheri. Nasiba ce ta ce amin, na gode. Lallai Humaira ta daban ce. Haruna ne sallah hannunsa riƙe da leda ya shigo, sai da suka gaisa da Gwaggo sannan ya wuce ɗakin iya Abu. La Haruna, ina kasuwar? Kar ku sa yarinya a gaba ta fara, har kun sa yarinya a gaba ta fara ramewa ko? Murmushi ya ce to ai suna hanya su Alhaji ma, ina kan da take ga saƙonta na ɗauko mata. Jira ba yanzu ba, ta ɗauki waya tun ɗazu ta kar ma cinye min kati na, ina ta shiga. Ɗakin ya ƙarasa, tana bakin katifa tana ganin sa ta ajiye wayar. Ina kwana ya? Zama ya kan sallayar kusa da ita ya ce da wa kike waya? Yadda ya ɓata ran shi ne ya bata dariya. Can ta ce wa kake zargin na yi waya da shi? Ki bani amsa, da wa kike waya? Shiru ta yi ta ce lallai da gaske yake. Wayar ya ɗauko ya bi namba sai ya ji an ce na fa gode ‘yar uwa. Murmushi ya ce to na ji daɗi, yanzu ga kayanki. Na gode sosai. Wayar tana ciki ne? Ya ce eh, suna ciki duka. Ga koko in za ka sha, na san ba lallai ka karya ba. Ya ce a'a, Firdausu ta dafa min indomi ta kuma haɗa min zoɓo. Lokaci ɗaya ta tsinci kanta cikin kishi. Ya na jikin yi shiru, ko ba kya so ta dafa min ne? Ita ta damu da ni ba ta bari na cikin yunwa. Kalli kek ɗin da ta yi min ma, ko za ki ci? Allah ya sauke na ci abin da na fi ta iya ai kai kuma baka ce min na yi maka ba shi yasa. Ai na ga baki damu da ni ba shi yasa, amma ba komai. Tunda haka kika ce sai ki yi naki gwanintar. Ya na ga ka tashi za ka tafi daga zuwa? Eh, zan kai su Farida unguwa ne, kuma ina da kayan da zan ɗauko a airport. Unguwa kuma? Kai ɗan aikinsu ne? To ba ƙannena ba ne ba? Miƙewa ta yi ta ce Allah ba za ka tafi yanzu ba. Ai kuwa babu abin da zai hana ni tafiya, ya ba ta amsa. Kuka ta fashe da shi sannan ta zauna ta ce dama ai baka damu da ni ba. Hanyar fita ya yi ya ji daɗi sosai har cikin ransa yadda ta nuna kulawarta a kansa. In dai ka tafi wallahi kar ka ƙara kula ni. Baya ya dawo sannan ya zauna, to kin sa ni gaba sai ka ce ɗanki. Shiru tai ta buɗe ledar, me za ta gani? Laptop ce da sabuwar waya. Kunnawa ta yi zuciyarta cike da murna. Kunna wayar ta yi, abin da ta fara gani ya sa ta dariya. Ni naki ne gaba ɗaya, ta ga an rubuta I love you, na gode. Bana buƙatar godiya, so nake yi na ganki cikin farin ciki. Bari na kira yaya Abdul mu gaisa, ta faɗa. Yadda ta ga idonsa ya kaɗa ya sa ta wayance ta ce, au ashe ma zai zo mu gaisa. Bari na tafi to. Miƙewa ta yi ta ce please yaya kar ka tafi. Kai fa ba direban su ba ne. Ya ce to shi kenan sai an jima. Su Gwaggo ta nuna wa da iya Abu nan suka dinga yi masa albarka.
Yaya Kabiru ya ce ga tea ɗinki can ki je ki ɗauka. Oh yaya an iya girki, bari na je waje na dawo. Ya aka yi mutuniyar yanzu dai kin zaɓa ko? Ni dai yaya duk istiharar da na hankali na ya fi kwanciya da yaya. Haruna ko? Ni ma dai hankali na ya fi kwanciya da shi. Murmushi ta yi ta ce eh shi, to zan sanar da su gwaggo. Lokacin da Sadiya ta dawo rungume ‘yar uwarta ta yi tana ta murna, can ta ce yaya kin ga yadda kika yi ƙiba kuwa? Masha Allah. Su Hamza ta ga sun shigo gaisa suka yi, sannan suka yi mata ya jiki. Nan gwaggo ta gaya masa wanda Kande ta zaɓa, sai dai jikin Hamza ya mutu da ƙyar ya ce to Allah ya sanya masa alkhairi. Hamza ne ya shiga ɗakin da Kande take ya ce yauwa ina son dama ganin ka ta faɗa. Me za ki ce min kin yaudare ni kin yaudari zuciyata? Haba Aisha ya za ki min haka? Kuka ta fashe da shi sannan ta ce yaudara fa ka ce yaya Hamza, yaudarar fa ka ce. Ta yaya na sanar da kai na nuna ma na kuma gaya maka. Allah yana gani ban yaudare ka ba, kuma yaya zan yi da ƙaddarar da Allah ya rubuta? Kai fa ka ce min matar mutum kabarinsa. In har hakan ya ɓata maka rai to ina neman afuwarka, kuma ka sa a ranka ni ba alheri ba ce kuma alherinka tana nan. Na yarda na kuma gode ya ce. Kada ka yi min haka, kada ka kullace ni. Juyowa ya idonsa jajir ya ce wallahi ina son ki Aisha, yaya zan yi da sannaki? Ta ce Allah zai cire maka. Fita ya yi sannan ya wuce wajen su gwaggo can ya je gwaggo ta ce yaya maganar taka da Farida Hamza, kaga sai a haɗa da na su Kande. Cikin ƙunar rai ya ce tana nan. Dadi ya ce amma na ji daɗi kin ga yanzu an yi settle ɗin komai ko? Da ƙyar iya ta yadda suka tafi da Kande da sharaɗin duk sati za ta dinga zuwa. Tun a mota idon Kande ya jajir babu abin da take sai kuka, sai da suka ajiye Dadi a ofis sannan suka wuce gida. Buɗe motar ya yi sannan ya kalle ta ya ce na amince da hakan kuma na yarda zan auri Farida. Cikin mamaki ta ce da gaske? Kaɗa mata kai ya yi sannan ya ce eh. Murmushi ta yi ta shiga cikin falon nan suka gaisa da su Mama Farida da Momi sannan ta wuce ɗakinta. Tsintsiya ta ɗauko ba shiri Mama Farida ta shigo ta karɓa. Kin san an hana ki shara, kawo na share miki. Hamza kuwa kusan awansa ɗaya a cikin mota babu abin da yake sai tunani. Zazzaɓi ne rufe shi da ƙyar ya ƙarasa ɗakinsa cike da addu'a. Allah ya sa hakan ne ya fi mai alkhairi. Ta uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.